Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan an samu abun sawa a bakin salati, domin dai yadda 'yar ƙanwata take bani labari, almajirin da ya aure ta ko azara ɗaya bashi da ita, bare filin da zai gina. Yau ina ta tsananin farin ciki, mun yada ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. Wai wai wai, shiru ita ma ɗayar zan gaya wa malam da an samu hali ita ma a yi gwanjonta ma huta da baƙar rashin kunya. Ai ko dai ƙawata, muje daga ki zuba mun na fara kwasa kya ƙarasa mun. Ai ko dai muje to. Nan suka shiga ɗaki inda sauran mutane da ta gayyato suke nan ta zuba wa Magauta shinkafa da miya da salad da nama sai zoɓo. Kwashe jajayen haƙoranta Magauta tayi tare da cewa, wai duk yaushe aka yi wannan dabga-dabgan? Ba kira ni ba. Tun shekaran jiya na kai kayayyakin aiki saboda na ga alamun auren shi da wannan watsatstsiyar yarinyar ba zai kai labari ba. Kai loma ɗaya tayi bakinta tayi tare Magauta kai bakinta tayi tare da cewa, wayyo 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 wayyo, wai amma gaskiya ƙawata kin kar kuɗi irin wannan naman haka. Ba dole na kar kuɗi ba. Kar fa ki manta ƴata ce ta auri ɗan shugaban alƙalai na ƙasa. Dole na fitar da kuɗi domin na san zan maida abun su. Ƙwarai kuwa, har mu ma namu samu cin arziki sosai ma kuwa. Bara in zuba miki, idan kin gama ki miƙa wa wa'incan sakaran baƙin halin. Wallahi kuwa ai kin fi su mugun, abin su ya koma kansu, tsinannu kawai. Dama wancan ɗin ce ta ɗauko halin uwarta zam, ba abin da ta bari na uwarta, ɗayan ko sai tsiya wallahi kuwa. Suna cikin magana Anty Badi'a ta shigo, zama tayi kusa da uwar gwarama da ke shewa da ƙawayenta. Cikin yin ƙasa da murya tace, gaskiya Umma, abin da kika yi a gidan nan ba kya kyautawa. Kin raba yarinyar nan da Zaid, duk da haka bai ishe ki ba sai kin ƙara da yi musu habaici. Gaskiya abin da kike ba kyau wallahi. Sai rabon bawa baya taɓa tsere masa. Shi ɗa na kowa ne. Yanzun nan Badiya ni kike ƙoƙarin zagi saboda wa'incan mutanen da ba ƙaunar ki suke yi ba, shine har kike ƙoƙarin cin mutunci na. Kiyi haƙuri Umma, ni kar ki tara min mutane. Jin uwar gwarama na niyyar yi mata tonon silili yasa ta yi maza ta fita ta bar su nan suna ta maida yadda aka yi. A ɓangaren Intisar kuwa, tana shiga gidan su Hauwa'u ta shiga tattara kayan da duk ta san na Zaid ne. Tana gamawa ta kalli Khadija da Hauwa'u da ke maida yadda aka yi, cikin sanyin murya tace, Khadi, gashi ki kai wa Jamila kayan nan, wayar nan ma ki ciro min layi na ki haɗa mata da ita. Wace irin waya kuma? Ai ko ba za a mayar masa ba da waya ba, ko da ubansa yake yawo, saboda ke ma ai kin ɓata lokacin ki masu amfani wurin yi masa hira da shi. Ko biyan ki yayi? Shi ma ai an yi draw, bai isa a mayar masa da wayar ba, cewar Hauwa'u da ke ta faman huci. Sauke numfashi Khadija tayi tare da cewa, wallahi kuwa, wallahi kuwa Anty Hauwa'u, ba wata waya da za a mayar masa, ai shi yayi mata kyautar ta. Basu rufe baki ba sai ga su Hafsa yayyen Jamila sun banko ƙofa suna cewa a fito musu da kayan lefen ƙanwarsu, tunda ba gadon su aka yi ba, kar a yi musu barbaɗa. A harzuƙe Khadija ta miƙe cikin masifa ta shiga ciccillo musu da akwatunan cikin tsananin ɓacin rai tana cewa, ga tsiyarku nan, kun yi kaɗan mu yi muku barbaɗa. Dama abin da mutum yake yi gani yake yi kowa ma yi yake yi. Me za mu yi da wa'innan wulaƙantattun kayan marasa tsarki? Ai dole su zama marasa tsarki tunda ba 'yar uwarki aka kawowa ba, sai dai a ci gaba da ganta falala a kan titi. Tas Hauwa'u ta zage tas Hauwa'u ta zage su, tas Khadija ta zage su. Hauwa'u na taya ta ƙarshe har wayan da ya ba Intisar sai da suka ba su.
Ido kawai Intisar ta zuba wa su Hauwa'u har suka gama tsiyarsu. Fashewa da wani irin matsanancin kuka Intisar ta yi, hankali tashi Hauwa'u suka yi kanta suna bata baki wurin cewa, "Lafiya kike kuka, bestie?" Cikin shashshekar kuka tace Intisar tace, "Shikenan, na rabu da Zaid, bestie na. Ban jin zuciyata za ta juri rashin sa a tare da ni. Ina wa Zaid son da ban taɓa yi wa wani mahaluƙin son da wani mahaluƙi son da nake yi wa Zaid ba. Me yasa ya zaɓi ya rabu da ni a lokacin da rayuwata ke tsananin buƙatar sa? Me yasa zai min alƙawarin da ba zai iya cikawa ba? Shi ya ce min yayi min alƙawari ba zai taɓa bari na ba, ba zai taɓa watsar da ni ba zai taɓa watsar da ni matsawar ba ni na bar shi ba. Ni ma kuma na yi masa, sai gashi abin takaici tun kafin a je ko ina shi ya fara karyawa. Me ta biyayya me ke bibiyar rayuwata ne, bestie? Tun da nake a rayuwata ban taɓa samun farin ciki ba sai a shigowar Zaid rayuwata, kuma yanzu kuma ya rabu da ni. Ni da farin ciki mun yi hannun riga." Ta ƙarasa jin tana sake fashewa da wani irin matsanancin kuka sosai ta ba su tausayi. Rungume ta Hauwa'u ta yi tana jijjiga ta bayan tana jijjiga ta bayan ta alamun rarrashi. Suna cikin haka suka ji muryar wata matashiyar budurwa tana cewa, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," cewar Khadija ta leƙo. Matashiyar yarinya da ba za su yi sa'annin juna da Intisar ce ta ce, "Anti, ina yini?" Da tunaninta Intisar ce. Cikin sakin fuska ta ce, "Lafiya lau. Dama abbanku ne ya ce a zo a faɗa miki ki fito za mu tafi." Cikin rashin fahimta Khadija ta ce, "Ban gane ba." "Ni ce ƙanwar mijinki Abdallah." Faɗaɗa murmushi Khadija ta yi tare da cewa, "Au, ƙanwar angon anti ce ke, shigo mu je, anti na ciki." To, Rahama ta faɗa a zuciyarta tana cewa, amma gaskiya wannan tana da kyau. A tunanina na ɗauka ita ma antin tawa ce. Allah ya sa ita ma antin mai kyau ce kamar ta, domin bana son yayana ya raina ta. Suna shiga cikin ɗakin Hauwa'u da Khadija tace, "Anti Intisar, ga ƙanwar mijinki nan tace ki je, Abba na kiranki." Saurin share hawayen fuskarta tayi tare da ɗauko murmushi tace, "To, sannunki da zuwa." A zuciya Rahama tace, "Wow, masha Allah, amma gaskiya antin nan ta haɗu. Wai wannan ma har tafi wanda ta rako ni kyau. Dole Yaya Abdallah ya kalle ta, domin ko mace ta ga wannan dole ta bi ta da ido, balantana kuma namiji." A fili kuma murmushi Rahama tayi tare da zama kusa da Intisar tace, "Yauwa, sannunku, ina yinin ku? Lafiya lau," cewar Hauwa'u. Intisar da ke ƙoƙarin ɗaukar ɗankwali Rahama ɗaukar ɗankwali ta Rahama ta wutsiyar ido. Gani tayi kamar ta san kamar tana yi mata kama da wani, amma ta rasa inda ta san fuskar. Ganin ta kasa gano inda ta san fuskar ne yasa ta cewa, "Sannunki, ya sunanki?" "Sunana Rahama." "Masha Allah, amma dama abbanku ne ya ce a yo miki magana za mu tafi." Dam ƙirji Intisar ya bayar cikin ɗauriya ta ce, "Bestie, ɗauko min ankon Asma'u na sa." To. Nan ta shirya cikin atamfa ankon Asma'u mai kalar ɗin dark blue da light blue. Hauwa'u ta saka ta dole, ta shafa foda da lipstick, sai kwalli. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar ka sace ta ka gudu. Abinka da farar mace, sai ta yi fes da ita. Sai ƴar ramar da lokaci guda ta yi ta. Hijabi ta saka light blue wanda ya yi daidai da kalar ɗin pattern ɗin jikin doguwar rigar tata. Takalminta ma da jakarta masu sauƙin kuɗi ne, duk light blue ne. Wannan lokacin jikinta ba ƙaramin mugun sanyi yayi ba. Da ƙyar Hauwa'u ta kama ta suka tafi, suka nufi fita falo inda su Khadija ke zaune suna jiran su. Tun daga takalminta Rahama ta fara kallonta har zuwa kyakkyawar fuskarta da ta yi mata fayau da ita, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Saurin isa gare ta Rahama ta yi tare da cewa, "Anty na, gaskiya kina da kyau, masha Allah." Murmushin ƙarfin hali Intisar ta yi tare da cewa, "Ai kin fi ni kyau." Zaro ido Rahama ta yi tare da cewa, "Na fi ki kyau ai sai a gudu." Murmushi kawai Intisar ta yi. Nan suka tafi. Suna isa cikin gida, Inna Maryama, matar ƙanin abban su Intisar, ta amshi Hauwa'u, ta amshi Intisar ta nufi ɗakin Abba da ita. Zaune suka samu Abba da ƙanin abban su Intisar, sai karkaɗa ƙafa yake yi alamun masifa ke gefensa. Uwar gurin ma sai Baba Mustapha, wato ƙaninsa. Ummi da ta kai ƙasa da kanta cikin masifa. Abba ya ce, Kai da kai gaban kanka.
Mai kuma kasa a kawo mu ita ta yi mun ko ƴarka ce sai haka. Ya je ta yin hakan yayin da ya je ta yin hakan. Ai kai malam ya rage maka wahala ci da ita da kake yi. Na sa an kawo ta ne don in yi mata faɗa a matsayina na mahaifi. Ko ta bi mijinta ko kar ta bi shi, ruwanta. Idan ta je ya koro ta, kar ta sake ta nufo gidana, domin wallahi kika dawo min gida sai kin ci ubanki. Ruwanki ne ki yi masa biyayya, ruwanki ne ki ƙi, wannan matsalar ki ce ba tawa ba. Ni dai na faɗa miki, ki kwana da sanin duk ranar da kika gwada ma mijinki baƙin halin uwarki ya koro ki, to ba dai gidana ba, ki nemi wani gidan uban ba dai nan ba. Na gama faɗin hakan ya miƙe yana kakkaɓe babbar rigarsa da niyyar fita. Cikin ɓacin rai yayansa ya ce, "Haba malam, wace iriyar nasiha ka yi wa yarinyar nan kamar ba kai ka haife ta ba? Haba yayana, ka riƙa adalci a tsakanin iyalinka saboda halin rayuwa, baka san wanda zai taimake ka ba cikin su. Ka ƙi naka duniya ta so shi ne, ka so naka duniya ta ƙi shi. Bana so ranar lahira ka tashi da shanyayyen jiki domin abubuwan da kake yi sam ba su kamata ba yayana. Kamar yadda na saba faɗa maka, ba zan gaji da daina faɗa maka ba gaskiya ba, ko da za a yanka ni ne, sai dai duk abin da za ka yi min ka yi min. Kuma na ji ko maganar kayan ɗaki ba ka yi ba, wanda yanzu kuma na ji kana zancen na Jamila, ai wannan bai dace ba. Ummi, idan mun fita zan ba wa Maryama su je a yi mata kuɗi 200,000 a sai wa Intisar ɗin siyayyar. Ai kai ka haife ta ubana, ban san adalci ba sai kai. Ni lokacin da kai ake rabonsa bacci nake yi, kaga ko ai ba zan sani ba sai dai kai ɗan masanin aljanna. Kuma in kai kake ɗan masanin aljanna, kuma in kai kake rabawa kar ka bani. Kuma daga yau kar ka ƙara tako min gidana, ai nawa ne ni kaɗai, ba na gado ba ne. Bana buƙatar ganin ƙafarka a cikin gidana, tunda dai kai ba zumunci ke kawo ka ba, munafunci ke kawo ka da yi min rashin kunya. To daga yau na yi maka katangar ƙarfe da gidana, ba ni kaɗai ba, ba ni ba kai. Kuma kuɗi da ka sake bayarwa aka yi asarar su, ban yafe wa yarinyar da ka sai wa ba. In dai ni ne na haife ta, to ban yarje ta anshi sisin ka ba wallahi kuwa malam. Haba haba, wannan ba shine gaba da kai, wannan da shine gaba da kai dukan ka zai riƙa yi malam. Dama ni na san idan Mustapha ba son zamana yake yi a gidan nan ba, da a ce yana da iko da tuni ya saka malam ka bani takarda. Haba, wannan fitina ko ina ruwan shi da mun yi magana kaya oho, ko so yake ka bata kuɗinka a gidan almajirai da aka ce Azara ɗaya babu balle toshin gini. Wallahi kuwa ni ma ai na daɗe da fahimtar hakan kan rashin hakan. Ka tashi ka bar min gida, ka tashi ka bar min gida, baƙin munafiki. Don haka yadda ban ɓata kuɗina ba gun siya mata kayan ɗaki, bana so kai ma ka ɓata. In kuma haka kake ji, ka bani kuɗin in ƙara wa Jamila, domin so nake yi a sai mata 'yan waje mafi quality. Ko baka ce ba yaya, zan bar maka gidanka, amma ka sani ba zan sake taka ƙafana cikin gidanka ba. Allah ya fito da kai daga duhun da kake shiga, ya kuma nuna maka haske. Kuma da na baka kuɗi na kayi rashin adalci, gwara su zube, wallahi na san zubewa suka yi. Yana gama faɗin haka ya miƙe tare da taɓa su Ummi da matar shi, yayi musu nuni da su wuce. Nan suka fara fita. Tsaki uwar Gwaramma tayi tare da cewa, Umma ta gaida Aisha munafukai. Fita a ƙofar nan suka fita a ƙofar gida suka tsaya cike da tausayin Ummi. Baba Mustapha ya ce, "Ki ci gaba da haƙuri, da na san Ki da shi, insha Allahu komai zai zama tarihi. Ba a taɓa dawwama a abu ɗaya ba. Ki ci gaba da gaya wa Allah, komai zai zo tarihi, zai zama tarihi, domin ita addu'a wanda aka zalunta babu hijabi, kuma kin san shi bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba. Ke kuma Intisar, ki bi mijinki sau da ƙafa, insha Allahu ba za ki taɓa da na sani ba a rayuwarki. Ki amshi ƙaddararki hannu bibbiyu, insha Allahu hakan ba zai same ki ba. Insha Allahu hakan zai zame miki alkhairi insha Allahu. Sai kin yi wa mahaifinki rana, kuɗin da yake rainawa, insha Allahu sai kun yi, sai insha Allahu sai ya amfane ku da ku. In ki yi wa mijinki biyayya kamar yadda na san ki, kar ki canza, insha Allahu aurenki zai zame miki alkhairi. Je ki, suna jiran ki. Ga Umma, ga wannan Umma, ku sai ko sabulu kwa rage. Ansa Umma tayi tare da cewa ta gode, nagode, Allah ya saka da alkhairi.